Tsadar abinci na neman durƙusar da talaka a Najeriya. Farashin kayan abinci na ci gaba da tashin gwauron zabi a Najeriya, abin da ke neman durƙusar da talaka har ƙasa, lamarin da ke zama babban barazana ga rayuwar jama'a, musamman a ɓangaren tattalin arziki. Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. Wannan dai tsadar abinci na ci gaba da tashi, ga kaɗan daga cikin irin abin da muka zanta da waɗansu 'yan kasuwa.
Malam, nawa ne mudun tsakin nan?
Mudun tsaki 900.
Allah ya sauka. Ina son mudu ɗaya. Shinkafa ba?
1300 Caroline.
A to, wannan ya fi ƙarfin talaka. Baka da 'yar gida ne?
Tun da farashin man fetur ya kai naira 540, farashin kayan abinci ya ƙara munin da ba a taɓa gani ba. Yanzu haka da man ya sake hawa zuwa 617, abin sai a hankali. A makon da ya gabata masara ya kai 50,000, inda a wannan makon kuma ya koma 60,000. Na zanta da Malam Lukman Abubakar mai sai da kayan abinci, inda ya tabbatar min da farashin.
To, buhun masara dai 60,000 buhu ɗaya. Gero ya kai 50,000, shi kuma shinkafa naira 90,000 mai mudu 80.
Mutane na iya sayan kayan nan kuwa?
Mai sayan ɗaya mai sayi rabi, mai sayan rabi ya sayi gwangwami biyu. Haka ake sarrafa gidan yanzu.
Mutane na ganin cewa kamar ku daɗin ta ma kuke ji.
Babu maganan jin daɗi a cikin wannan, saboda kuɗin da zaka siyo buhu 50 da shi ya dawo da ka siyo buhu 10.
Na kuma zanta da Malam Umar Abdullahi, wani magidanci da ya zo sayan kaya.
Gaskiya abun ya yi tsanani har ga Allah. Mutane suna cikin abun nan. Dan yanzu wata mata gwangwami uku ta saya na masara ta bayar a niƙa. Gwangwami uku mai da iya shi. Saboda haka mutane gaskiya suna cikin wahala. Ya kamata gwamnati su yi wani hanya wanda zai iya dan rage wa mutane wahalhalun da suke ciki. Kuma mu kamar mu ma'aikatan gwamnati, salarin nan ba wai an ƙara shi ba ne.
Shi ma Zayyanu Saminu cewa yake.
Talaka ya shiga wani yanayi wallahi, sai dai addu'a kawai. Yanzu ma ga shinkafa nan yanzu wannan da 1,200 amma 300 yanzu, sai dai addu'a.
Wata mata mai suna Aisha Abubakar da na tarar ta zo sayan kayan amma ta kasa saya, ta yi tsaye zugum, cewa take.
Kai, ai hankali ya tashi. Shinkafa a ce mudu ɗaya 300,000, to ya dan Allah dan annabi al'umma ake so a yi ne? Ana so ko muna cin abinci? A'a, dole in yi zugum ai. In yi yaya? Ga yara, gari an ce 800.
Shi ma Malam Babawo Keshi ya shaida cewan.
Yayin sai mutum ya zama namijin gaske ke iya cefane a gidansa. Gaskiyar lamari mu kawai shugabannin nan mu su rage mana farashin mai, shine komai kayan masarufi zai sauka. Wasu abokan ma da yawa sun rabu da matan saboda irin wannan hidimar rayuwar da aka shiga.
To ko ya ƙwararru a harkar tattalin arziki ke kallon lamarin? Sai Malam Abubakar Ali ya ce.
Muhammadu Sani, ai gashi nan mun fara gani yadda kwanan nan ka gani abin da ya faru a Yola lokacin da aka shiga aka je aka balle shaguna aka ɗibi kaya. So gwamnati ya kamata ta yi yadda duk za ta samu kayan abinci a sayarwa mutane a kuɗi mafi rahusa. Kuma tabbatar cewa an yi wannan matsalan rashin tsaron nan da yake hana mutane zuwa gona. Talakawa yanzu tura ta kai bango.
Kwamarat Isa Tijjani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum ya shaida cewa.
Tun da gwamnati ta janye tallafin mai, duk abin da ka sani zai tashi. Yanzu abinci, masara da dawa da gero, farashinsa sai ya fi ƙarfin mutane. Babu fa wani dalili da za a samu a cikin wannan bala'i.
Ƙwararru da dama na nuna fargaba kan halin da ƙasa za ta iya shiga idan tsanani ya yi yawa a rayuwar al'umma.
Wasu talakawan na ganin cire tallafin mai babbar matsala ce a gare su, kuma ba za su yarda da maganar da ake cewa waɗansu tsirari ne suke morar tallafin ba. Kahuhu Arewa TV, Najeriya.